Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Kwarata kashi na 63. Duk sai da na sauke mai isata sannan ce, to yi haƙuri amma ta ga nan zuwa zan miki abin da yake so. To me yasa ni kake min haka, ko ka daina sona ne? Ina son ki mana, ta yaya ma za ki fara wannan tunanin? Bana fata kuma bana tunanin akwai ranar da zan ji son ki ya ragu a zuciyata. Ki yi haƙuri ki bi ni da addu'a har Ubangiji ya yaye min damuwata. Da na tuno da abin da yake damuna sai in ji raina ya ɓaci. Shi yasa a kowane lokaci nake miki magana hayaniya hayaniya. Ina nan ina jiran Momi, da ta sallame ni zan zo wurinki. Ai hakan yayi miki ko? Eh. To biki ce min kin gode ba. Murmushi ne tare da cewa godiya nake mutumina. Yau jarumata, na gode. Yana faɗin haka ya tsinke kira. Bin waye shi da kallo ya ce mata kenan. Ita ba abin da ya dame ta. Shin ina lafiya ko ina cikin yanayin fushi? Me ya same ni bayan na fito? Babu ya hanya ba komai. Ita dai burinta a yi mata daidai. Zan faɗa mata ba a kira namiji kai tsaye a faɗa masa damuwa sai an tabbata yana cikin nutsuwa. Momi ta daɗe bata dawo ba har Ashir ya iso gidan, dan shi zai mai da maman Jidda tunda Al'amin baya nan. Kuma tsarin nan Momi ce ta tsara shi. Kwata-kwata Ashir bai san duk yana nan ba. Ita kuma maman Jidda tana gama shirinta ta fito falo. Don Momi ta yi mata waya cewa wanda zai kai ta ya iso, ita ma tana zuwa yanzu. Shine ta yi fakin ta bayyana a falo. Cikin girmamawa da mutuntawa duk ya gaishe da surukar shi. Baya ba fallasa ta amsa tana ta riƙe fuska. Ko inda take bai sake kallo ba. Ita kuma ta ci gaba da cunkusawa cikinta abin da ta samu an ajiye mata dan karin safi. Tunda za ta iba hanya ko kunyar sarakuta babu. Duk kuma fita ya koma mota yana jiran Momi. Yana zama ya ga Ashir ya sha ta baya da gudu. Tsaki ya tare da kallon agogon jikin waya, 8:30 da minti 9 na safe, kuma har yanzu Momi bata fito ba. Shawara ya yanke kawai fara ganin Jidda, kuma su ma suna Nabila ya zane su kamar yadda ya zane ƴan uwansu. Zai je ya dawo kafin ta gama ta fito. Tashin mota ya nufi gidan shi. Yana fita Momi ta fito ta ga babu Dukku, kawai ya wani bace abin shi. Momi ko tana shiga wuri ta samu ta zauna tana yi ma ƴar uwarta magana. Amma ke da ke gidanki idan kin tanka maman Jidda ta yi magana, sai wani cika take tana batsewa. Momi ta ji ba daɗi amma ta haƙura ta kanni, dan abu na ƴan uwantaka dole sai an haɗa da haƙuri da kuma kai zuciya nesa. Da ta tashi tafiya duk abin da Momi ta bata cewa ta yi ita ba baƙuwa arziki bace ba. Ta fi ƙarfin ita a bata wani abu ta amsa, ta riƙe ƙila za su yi mata amfani wurin nema wa dukkan rubutun dangana. Momi ta ce wani irin rubutun dangana kuma? Maryam, gaskiya ni na kashe wannan auren. Cikin tashin hankali Momi ta ce, yayi dan girman Allah ki yi haƙuri, wai me matsalar ki ne? Kuɗi, bambancin kuɗi ne, ke naki ɗan gwamna ne, ni kuma gwamnan za ta aura gaba ɗaya. Zaɓe yana tunkarowa, bana tunanin za ku sake zarcewa. Siyasa za ta wurgar da ku a can tsohon gidanku, gidan gwamnati kuma zai zama na masu rabo. Momi ta ce mu kenan masu rabo. Ina ji a jikina mun ci kuma sai mun sake wannan zaman. Darajar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam gidan gwamnati sai mun maimaita shi. Maganar kuɗi kuma ba damuwar dukka ba ne ba, saboda shi ba su ne gaban shi ba. Yana da su yadda tunaninki da kwakwalwarki ba za su iya ɗaukar misali ba. Dan da ya bi izza kuɗi da mulki wallahi Jidda bata kai mace ba a wurin shi. Maman Jidda ta ce ai ko ke kin san Jidda mace ce har da gyara. Gwamna da kanshi yake santa, gwamna fa. Shin ke kin raina gwamnati ko? Ban raina gwamnati ba, amma ni ma na san nawan. Tunda ya fara sai ya taka matakin da ba kya tunani. Da haukan zai taka matakin da hanni bana tunani? Momi ta ce ba mahaukaci kuma ba hauka dukkan duniya. Zamani ɗaya tak a ƙarni, matashi mai sa'ar rayuwa. Yaro da kuɗi abokin tafiyan manya, mahaukaci da kuɗi kuma mai hankali babu. Gwamnan da yake tunanin kashe auren Jidda saboda shi, tun kafin na gan shi na san waye shi, na tabbata duk kuɗin shi 30 baya na duk ɗaya. Yadda ba kya tunani duk ya kafu. Shi kanshi uban shi alfahari yake da shi. Ya ce ya san ko bayan baya raye zai tallafi ƴan uwan shi. Shi yasa ya dage sai da tabbatar ya gina dukka sosai. Amma duk da haka shi kuɗi ba su ne a gaban shi ba. Shi yasa yake rabar da su kamar hauka. Abin da yasa na kafe sai duk ya aure Jidda, dan na ga wasu ma sun ci bare nawa. Ba na son ya baku ya baku, shi yasa na haɗa auren Jidda da shi. Dan na san duk ba shi da mutunci, idan ni ce yau gobe bana nan. Na gina ku ne ku ƴan uwana, ko bayan bana raye arzikin duka ba zai muku wahalarci ba, saboda akwai Jidda. Amma idan har kika kashe auren nan kuka babbare kuka hana zumunci, wallahi gidan duka a raɓa za ku zama. Kuna iya zuwa ma ta ce muku baya nan, kuma yana nan ta hana ku ganin shi. Kallon banza ko magana mara daɗi kuka yi matar shi, na san tabbas sai ya taka muku birki, ko kuma ya ɗauki matakin hana ku zuwa gidan shi ba abu ba ne mai wahala a wurin shi. Ni bana miki hasada kuma bana miki bakin ciki dan yake za ta zama matar gwamna. Shawara na baki dai dan ke ce, ya kamata tun yanzu ki daina tunanin kashe auren. A sanyaye kuma ta ce, kuma ke ce zaki amshi kuɗin nan ki fara nema wa yake rubutun dangana tun yanzu. Kuma ke ce zaki amshi kuɗin nan ki fara nema wa yake rubutun dangana tun yanzu. Ɗa ɗaya tak ragaman mata. Idan dai har ya kafa soyayyar shi a zuciyar Jidda to sorin ku. Ina jajanta muku domin ni kaina ban san a ina duk ya gaji zuciya ba. Da zaran ya yanke hukunci to fa ko kanshi baya saurara. Kar ki raba, domin yadda muka yi zaman nan za mu sake maimaita shi idan har kika tafi da Jidda. Wallahi kuma duk ya san dalili to fa tabbas yadda kika san ki rubutu a saman sabon allo bai bushe ba ki tsoma shi a ruwa ba tare da kin murza ba, rubutun zai sauka. To haka Jidda za ta wanke a cikin zuciyar shi. Shawara ta rage taki, neman rubutun dangana da mafita yana wurin ki. Tana faɗin haka ta wuce ciki abinta. Maman Jidda kuwa fita ta yi dan Ashir ya fita da duk wani abu nata. Haka ta fita waje ta ruwan rashin mutunci, wai Maryam tana mata hasada. Mai takarar gwamna yana son yarta take jin zafi.
Ƙuran Momi ta riga ta yi kuka, shi yasa kowa yake ganin Momi bata kyauta ba. Abu har ga ƴan uwanta, ashe ba a kishi ba, har ƴan uwanta ma bata raga musu ba. Sai da ta gaji da tonon silili ta tono musu asiri. Dan wasu ba su iya riƙe ɓacin rai ba. Idan suna fushi sai su manta da abin da gaba za ta yi, su kulle idanuwa su yi ta wulaƙanci na rashin lissafi. Ko a mota haka ta ci gaba da wulaƙanci su ƴan gadon rashin mutunci. Duk yadda Ashir ya so ya nuna mata waye Dukku, idan ta ya rufe, ita mai takarar gwamna kawai, kuma sai ta kashe auren. Da ɓacin rai suka isa GRA, Dukku har ya zane su Nabila, su ma ya farfasa musu jiki ya wuce wurin Al'amin. Haka ta tasa ƙeyar Jidda har da Murdiya suka kama hanyar Kaduna. Dukku bai san wainar da ake toyawa ba. Momi kuwa ta yi kukan baƙin ciki, ba ta tunanin idan ba ta rayu wannan karo za ta bar Dukku ya zumunci da 'yan uwan shi. Dole a sake ma Dukku wani auren a cikin familin daɗin shi. Lokacin da Dukku ya isa, Al'amin har ya dawo kuma ya shaƙe Suwaiba tana ta harbe harben mutuwa. Harbi ɗaya Dukku ya mishi a ƙarƙari ya sake sumewa. Da kyar Suwaiba ta nuna Al'amin ta ce, "Shi ne, shi ne. Idan baka yadda ba kuma ka tambayi Mustapha, zai maka bayanin komai." Wane Mustapha? Mustapha da ka sani, kuma sai da ya zalunce shi, ya munafince shi, ya ci zalun shi sosai. Daga haka ta ɗauke. Duk ya sa aka tafi da ita asibiti kuma a tsare ta. Al'amin kuma ba zai dake shi ba sai ya dawo. Sai da ya sake komawa ta gidansa ya tafi da abin da za su yi kalaci, kuma bai je wurin Momi ba. Sai 10:15 na safiya ya isa gida. Lokacin har na shirya. Ba fa inda zaki je, yarinya. Bai sake magana ba, ya zauna a gefen gado sannan ya ce, "Wai mai mutumin cikin bacci yake ce miki ne? Ni ma bana son wannan tatsuniyar." To wani iri ne? Na manta. Ke? Bana son iskanci. Ni zaki faɗa min kin manta? Cikin ɗaga murya da haniya ya faɗa. A tsorace na ce kamar shi biyu ce. Duk na faɗa masa sifofin shi da na sani. Tashi yayi tare da kwantar da ni saman gado ya ce, "Me ya ce miki Al'amin yayi mishi ne? Bai faɗa min ba ka tashi ni daga bacci." Danne ni yayi ta ƙarfi ya ce, "Kuma bacci ki tambaye shi abin da Al'amin yayi mishi." Kirma jikina ya fara yi, cikin kuka na ce, "Ai ba zai zo ba. Ranakun zuwan shi daban ne, a sati su biyu yake zo min, kuma ni ban san wace rana da wace rana bace ba." Ke, ki bacci ko in kashe ki? Fashewa ne da kuka nace, "Duka ka ƙyale ni dan Allah." Zaro ido ya cikin ɓacin ya ce, "Ba zan ƙyale ki ba a radi sai kin yi bacci." Duk kwa dan Allah. Amma ta dan Allah, mintuna 30 na bai ki bacci ki zo mana duk wannan amsoshin. Me yasa baya zuwa sai a bacci? Me yasa bai zo wurina ba sai wurinki? Me Al'amin yayi mishi zai tuna mishi asiri? Me yasa yake son ki goge recording? Me yasa yake kwakule ido? Me yasa ba su cire naki ba? Ya kuma nuna miki hanya ta yadda zaki gane zuwa inda kika ce sun binne tsafin su. A cikin mintuna 30, idan kuma kika tashi babu wani bayani, zan kashe ki, ke ma kin zama munafuka kenan. Gawa ki zan jefar da ita cikin ruwa, kadoji na su cinye ki, banza kawai da ke. Kafin ƙirga 10 ki bacci, kafin ƙirga 200 kin tashi, kuma zaki bani amsar duk wannan tambayoyin da na aike ki wurin shi ki samu min. Fara kiran lambobi ya fara yi, tana har na saki fitsari dan na san wallahi ba zai zo ba. Wani irin firgitaccen mari ya yanka min, har kin isa ki min fitsari a saman gado, ni zaki bata wa daki? Da duka hannayena na riƙe kuma tuna na rintse idona, dan bana son kallon duka irin wannan yanayi. Shaƙi min wuya ya ce, "Me yasa kika yi min fitsari a saman gado? Sai na kashe ki, na gano ki ma munafuka ce ashe. Dama kin ce min sai kin ɗauki fansa a kaina, shine kika zubar da ciki dama ko? Duk yana cikin ɗaukar fansa. Zuwa wurin Yazid shi ma ɗaukar fansa ne. Yanzu kuma kin ɗauke ni mahaukaci da ke za a haɗa baki a yi min asiri. Shine zaki rena min wayo wai a cikin bacci kike gani, dan kin ɗauke ni kidahumi ko? To sai na kashe ki." Ihu na fara yi amma ya riƙe min makoshi, na fara kakari ina harbe harbe. Duk yana cewa, "Sai na kashe ki tunda ki ma munafuka ce. Na tsane ki, sultana banza, sultana gofi." Faduwa ne daga saman gado, ni na riga shi zuwa ƙasa. Daga saman gadon ya zuro hannun shi ya riƙe ni, Allah ya bani sa'a na tashi da gudu na yi waje. Ya biyo ni yana ihu mai tada hankali. Sulbewa ne a ƙofar fita falo. Wata irin zamiya ya kawo ya riƙe ni, na tashi da gudu. Wuka ya ɗauka a saman firji ya jefe ni da ita, sai da ta ciki bayana ta sauka ƙasa. Hannuna na miƙa ta baya na riƙe wurin. Da gudu na gangare falon ƙasa, kamar biri ya sauko ta sama ya riga ni bayyana a cikin falon. Sai ihu yake na faɗin, "Sai na kashe ki." Da gudu na koma sama ya sake biyo ni na cewa, "Ba na son ki, na tsane ki kuma sai na kashe ki." Tunanin yadda zan yi na fita na rufe shi nake yi, dan idan har na fita waje haka zai bi ni yana ihu. To sai duk ya kama ni sosai kuma na rasa yadda zan yi na fita, dan ta ko ina ya riƙe hanya. Tsayawa ne tare da durƙusawa na dukar da kaina ƙasa na rufe ido na cikin kuka na ce, "To ga na tsaya, idan dai har mutuwa ta za ta sa ka yi farin ciki, na baka fansar kaina, ka kashe ni." Wani irin harbi ya kai min sai da na yi baya su na yi kundin bala. Ina birkitowa na tashi da gudu, ashe dai da gasken kashe ni zai yi. Saman bene na koma na ce, "Zan faɗa in mutu, ai ni ne zan jefa ki da kaina." Da gudu na sauko ne waje kafin ya zo na ja ƙofar. Kai, sai na kashe kaina. Ni dai ban san yadda ake ba daga haka. Fashewa Sultana ta da wani irin kuka mai tada hankali. Da gudu mahaifiyarta ta shigo ta ce, "Kin fara ibadar taki ko?" Cikin kuka ta ce, "Har abadan duniya ba zan daina kukan rashin Dukku ba. Ina son shi, ina son shi, ina son shi. Ina ƙaunar ka mutumina." Sai da ta sha ihun ta har ta gode Allah, sannan ta ce, "Dukka zamani mai zaman kanshi inji inna. Dan gayen namiji waye ajin farko, mai buɗewar ido da gogewar rayuwa. Ba zan gaji ba kuma ba zan daina kukan rabuwa da kai ba har abadan duniya." Sai da ta samu nutsuwa na ce, "To ina Jidda take, ina Al'amin, ina Bello, ina Dadi, ina Amisti, ina labarin Sahura? Kin yi karatun boko ko kuwa a'a? Kin haihu da Duka ko a'a? Dan na ji a labarin naki baki min zancen karatu da haihuwa ba. Da kika gudu kika zo gidanku, ɗan gidan su Dukku sun zo kuwa?"
Ina Suwaiba? Ina matar da mami ta haɗa ki da ita wacce ta ba Suwaiba kwalba? Ina Mardiya? Ina alajinki? Ina mutumin da ke kwakwale ido? An cire asirin ko a'a? Goge hawaye Sultana ta sannan ta ci gaba da cewa, to, ‘yan tsakar gida, a wannan gaba yana da kyau ku gane cewa yadda marubuciyar ta tsara labarin shine, Sultana ce da kanta take bawa ita marubuciyar labarin rayuwarta da Dukku. Shi yasa kuka ji marubuciyar ta yi mata tambayoyi a wannan gabar. To daga nan kuma Sultana za ta ci gaba da ba da labarin rayuwarta. Mu je zuwa. Maman Jidda suna isa Kaduna da asibiti suka fara, sai da aka wanke cikin Jidda tas don tana ɗauke da ƙaramin cikin duk wata 3. Maman Jidda ko bayan ta tabbatar da cikin ya fita, ta buga waya ta faɗa wa Momi ta zubar da cikin da ke jikin Jidda. Hankalin Momi idan yayi dubu ya tashi, ta yi kuka kamar za ta yi hauka. Ta so a ce ko cikin ta bari, dan idan ka haihu da namiji duk matsayin da yake da matakin da ya taka, idan dai kuna da zira ka more mishi. Dan duk ranar da aka wayi gari idan duk yayi da kicimewa, ta ce ta aure Dukku sai ma a bata kashin bala'i. Dan ta ce tana ji a jikinta Dukku wani babban sa'a ne, kuma shi ɗin hatimin nasara ne. Idan ta bar cikin ta haihu ita ce haihuwar za ta yi marana ba Dukku ba, amma abin da ya faru ya riga ya faru. Dukku kuwa da ta faɗa mishi bai jahilci lamarin ba, cewa ya Allah sa hakan shine ya fi alkhairi a rayuwar shi. Kuma ta faɗa masa maman Jidda ta tafi da ita za ta kashe auren ta aura masa mai takarar gwamna. Ya ce ai wannan ma ba komai ba ne ba. Idan ita rabon shi ce za su sake zama, idan kuma babu rabo shi kenan kawai. Bayan wani lokaci kuma maman Jidda ta zo ta yi wulakanci na ƙarshe, sai da ta zazzage auren Jidda hankalinta ya kwanta. Da Momi ta kira Dukku akan ya saki Jidda, cewa ya ai ita ce ta auro Jidda. Sai kuma ya sake ta ta zo daga baya idan wani abu ya haɗo ta da ƴan uwanta ta ce shine ya je ya sake ta. Ya yadda zai saki Jidda, amma rubutunta ya zama a sama, zai saka hannun shi daga ƙasa. Momi ita ce ta rubuta saki uku kai tsaye ba tare da tunanin komai ba, ta kuma ɗora da cewa saboda maman Jidda ta buƙaci sakin Jidda don za ta aura mata mai takarar gwamna. Bayan ta gama ta miƙa wa Dukku ya saka hannu tare da rubutawa. Ni Dukku Umar Dukku na saki matata Jidda saki uku. Ina mata addu'a Allah ya bata miji nagari wanda ya fi ni. Tunda Jidda ta ga takardar saki ta yi kuka kamar da zai fita, don ita kwata-kwata bata san haka za a yi ba. Uwarta ce ke cin kuɗin mai takara, kuma ita ta tabbatar mishi da za ta kaso auren Jidda ta bashi ita. Ita dai Jidda ta san tana son shi a da, amma tunda aka zo da zancen Dukku ta jingine shi a side. Bayan auren Jidda da Dukku, ita kuma maman Jidda ta ci gaba da cin kuɗin shi akan za ta bashi auren Jidda. Ta ci gaba da aske mishi aljihu ta kuma tabbatar mishi da sai ta kaso auren Jidda ta bashi ita. Shi kuma ya ji bakin cikin ƙasashe da aka yi akan Jidda. Don haka ya buɗe bakin ATM ya riƙa yayyafa mata ruwan kuɗi. Sai da aka kaso auren ya ce ba zai aure ta ba. Shi ma idan ta ga wani haka za ta kashe nashi auren ta bashi auren ta. Kuma ya ƙara da cewa shi babu wata takarar gwamna da ya fito. Ya yi haka ne kawai saboda ya ga ita mai duniya ce. Ita kuma Jidda haka ta yi ta guduwa tana zuwa wurin Dukku, kuma haka take tarar shi a Abuja. Shi ne ya ce ta daina bin shi kada ta ja mishi sharri. Ta ƙi ta ci gaba da bin shi. Ya ce to duk ranar da ya sake ganin ta wurin shi zai kashe ta ne kuma ya kashe banza. Mardiya kuwa tana tare da Jidda amma ba a gidansu ba. Ta koma gidansu da zama amma suna kulle tunda ana gari ɗaya. Mardiya ita ce ta raka Jidda wurin boka, ana ci gaba da neman asiri akan Dukku ya shiga tashin hankali. Ya ji idan bai ga Jidda ba ya ji kamar zai mutu. Idan ta haɗo tsibbinta haka za ta zo wurin Momi idan ta ji Dukku yana gari ai ta barbaɗe barbaɗe. Momi ko bata ji komai ba dan ita Allah ya sa tana son ƴan uwanta. Dukku ko a kula rigar shi. Ita ma dai Mardiya tana ta ƙara gyara nata ƙaimin. Amma har yanzu kamar suna tura agwagwa ruwa ne. Dan Dukku baya jin su, wannan jagwalgwalan sihirin nasu bai zo ba. Banda labarin Al'amin, haka kuma banda labarin Suwaiba, kowa banda labarin shi, dan a gidanmu ne haihuwar farko. Na haifi namiji, kuma ƴan gidansu duka suna jin labarin haihuwa suka zo suka ƙwace ɗan, wai ba zai sha nonon karuwa ba. Sunan daɗi suka sa mishi Umar Faruk, suna kiran shi Papi. Haka Umar ya faɗa min. Kuma shine ya bani labarin saukar da Dukku ya sa aka yi min. Ina zuwa makaranta yanzu na yi JSCE, kuma tunda na je ban ɗauki position sama da na biyar ba. Da ke kafin na koma sai da inda ta yi tsayuwa Arfa wurin bani taimako da karatu na musamman a gida. Ina JS2 ne jarabawa da NJS3. Inna ta siya min mota nake zuwa makaranta da ita. Sahura ta rasu kuma da ni da inna mun je gaisuwa, kuma na je wurin ahalin babana a can ƙauye da ni da inna. Kuɗin gado ba su bani ba, sun haɗa gaba ɗaya sun cinye. Dadi dai shi ma rayuwar sai a hankali. Bello ko yana can yana fama da rashin lafiya, ni ban je ba kuma ban san abin da yake damun shi ba. To yanzu ina Dukku, ya mutu ko yana raye? Wani irin ihu Sultana ta darkaka daga haka ta ɗauke, ashe ba a tambaye ta Dukku ni kuma na tambaye ta. Cewar Jamila Musa. Alhamdulillah. To, ‘yan tsakar gida. Kamar da kuka sani idan labari ya zo kaɗan ko ya zo ba a kan lokaci ba, to akwai wani uzuri da ya tare ni. Wanda da zan ba ku sanarwa cewa labarin ba zai zo a yau ba, sai Allah ya kai mu gobe. Amma na ga da in yi haka gara in yi muku ko da babu yawa ne. Inda na yi iya bakin ƙoƙarina na kawo wannan gaɓar, tunda an ce ɗan ci ya fi ɗan ciwo, da babu kuma gara ba daɗi. Mu kasance da ku a gobe da yadda Allah inda zan kawo muku kashi na 63. Kada ku gajiya, ku ci gaba da kasancewa da tashar tsakar gida, ku ci gaba da like da comment na ra'ayoyinku, tambaya, cin gyara, ƙorafi ko yabawa. Haka zalika, ku ci gaba da taya sharing a group group ɗinku na WhatsApp da Facebook. Na gode da kasancewa ku a tashar tsakar gida.